Kawo dalilin da na sa annabi ka shafa.
Mai siya jiya.
In baka dalili, to duk abin da annabi ya abin koyi na kowa na da mai shi, amma inda yake banta za a kawo nassi ko aya ko hadisi ma ya zo ya keɓanta.
Mai siya jiya.
Inda aka ce an halatta wa annabi mata, an kali su mata da yawa, sai Allah ce khalis laka min dunil mu'minin, ko ya keɓanta gare ka bancin mu'minai. Kaga annabi ya halatta mace wajen su 11. Mace tara ta wa annabi wanka, kan kai ba ka ce ka annabi mace tara, ko wannan ya keɓanta. Saboda haka in ba haka, duk abin da annabi in dai baka da nassi, to baka da dama ka ce hususiya na, sai in kana da nassin da ya zo ce wannan hususiya na. To shi na yake umarnin Allah da cewa a yi koyi da su. Yace wa annahum alaihim salatu wassalam qad balagu, haƙiƙa sun iyar da jami'a ma umiru, dukkan abin da an ka umurce su, bi iblagihi, da iyar da shi, lil khalqi, ga halitta. Duk abin da an ka aiko annabi, ba wani abin da annabi ya koyi, ko ni ya faɗa. Abin da annabi bai ce ayi ba, bai ce ka ai ba, ya zan halas, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Amma dai ka dangana shi ga addini, iyaka abu na halas, in ka ga dama ka yi abinka. Mala ya ce wa dalilu tabligihim, dalilin iyas wasu a ce sun iya manzanci, ya ce amanatuhum, amana su.
Ta miki dai.
Mutum mai amana in ka aike shi ba ko shakkin ya yi da saƙon da ka aike shi. Mala ya ce hadal ladhi dhukira, wannan abu da aka ambata, fi awsafihim, ga siffofinsu, alaihi musallatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata gare su, huwa kulluhu, ya ce shi dukkanin shi, mimma yajibu, yana cikin abin da ya wajaba, fi haqqihim alaihi musallatu wassalam, ga haƙƙin su, tsira da amincin Allah su tabbata gare su. Duk abin da aka ambata nan, to abin da an wajibi na ka yadda annabi ya yi da manzanci, suna da amana, amintattu na, sun yi da duk abin da aka aiko su, ba su koyi komi ba, suna da amana. Mala ya ce wa idza ulima, idan an ka san ma yajibu, abin da ya wajaba, fi haqqihim alaihi salatu wassalam, in dai an san ga abin da ya zan wajibi ga annabawa, to ya ce to ulima, an san ma yastahilu, abin da ya koru. Sai to huwa shine diddu zalika, kishiyar wannan. In dai ka san siffar da an wajibi ga annabi, to duk wanda a kishiyar ta koru ga annabi. An ce annabawa suna da amana, rashin amana ya koru gare su. Annabawa sun yi da manzanci, to rashin yi da manzanci ya koru gare su. Shi yasa aka ce duk abin da annabi bai to da shi ba, to ba bari ne ya zama alkhairi bisa ga aikata shi, ko mina na ku. Sai dai kai baka sani ba, don akwai abin da zai zo karara ga shi ga nasi ya hito, akwai abin da ba a sai ga hili ba, amma yana cikin littafin rubuce. To shi na ya ce in ka san haka nan, to ka san kenan kishiyar wannan. Mala ya ce kishi ya ce huwa duk zalikal wajibi, shine kishiyar wannan wajibi. Wa huwa wajibun, shine wajibi, ala kulli mukallafin, wajibi na ga kowane baligi. A aidan kuma an yi alama annahu, to wannan shi sabon karatu na. To malam can karatun da muka tsaya ce in ka san abin da an wajibi gare su, to ka san abin da ya koru gare su. Dama kowace kalma tana da kishiyarta. Shi na ce in an ka san abin da ya zan wajibi gare su, to an san abin da ya koru gare su. Ya ce wa huwa diddu zalika, shine kishiyar wannan. Malam ce to ya diddu zalika wajibi, shine kishiyar wannan wajibi. Wa huwa wajibun ala kulli mukallafin, to shi wajibi na ga kowane baligi mai hankali. Aidan kuma an yi alama ya san annahum su alaihi musallatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, ya san ya juzu, yana halatta, fi haƙƙihim, ga haƙƙinsu, a ma huwa, abin da yake, min a aradil bashariya, abubuwan da ka gitta ma jiki, abubuwan da ka gitta ma jiki na rashin lafiya, to ya halatta annabawa su yi su. Annabi yana rashin lafiya, hadisi ya tabbata, annabi ya ce in ma annabawa suna masassara, suna yin wadda ta kai ninkin duk wadda ba annabi ka yi ba, don dai Allah ya girmama ladarsu. Shi na yake shi ne kishiyar, shi ne abubuwan da ka gitta ma jiki. Shi na yake allati la tu'addi ila naqasin, la tu'addi ila naqasin, rashin lahiya wanda bai kai ga naƙasa. Annabi yana rashin lahiya wanda ka gitta ma jikin mutane, amma wanda bai kai annabi ya samu naƙasa. Babu da ai annabi ya zan kurma, ko a ce wani annabi makaho, ko annabi wanda a gurmu, ko wata naƙasa ta jiki, to annaba ba su wannan, amma suna rashin lafiya Irin wanda mutane kai. Sannan ya ce wannan fi maratibihim al'adiyya, ya ce wannan ana sa su yi wannan abin da bai kaiwa ga naƙasi ga darajar su maɗaukakiya. Sai ma da bayan misali ya ce kal kuma kamar masassara, annabawa suna masassara. An ce annabi yana masassara za ta yi mai zafi ƙwarai da gaske, so biyu fiye da wanda ba annabi ya kai. Sannan wasu da'i da suda'i, suda'i shi na muka ce masa da'i, ciwon kai, irin ciwon kan da tun da safe ka damun ka sai an kai irin rana ta irin 11 ko 12 sannan ya ɗauke, shi a sauda'i. To ciwon kai, annabawa suna ciwon kai. Sannan wal akali, annabawa suna cin abinci. Nasi ya tabbata cewa annabawa suna cin abinci, Qur'ani ya faɗa haka nan, Allah shi ma an samu siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cin abinci. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da farce uku. Sannan in yana cin abinci yana ci gaba gare shi, zai ce bismillahi kuma ya ci gaba gare shi. Wani hadisi ya zo yana cin abinci da wani yaro, ya ce ma yaron: "Ya gulam, samillah, ka ambaci Allah, wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da aka gaba gare ka." Saboda haka in kana cin abinci, an ce ba ka son kana cin abinci sama abinci. In kana cin sama, to da ka cin sama ka cin albarka. An ce kana cin abinci, albarka tana saukan wannan abinci. Farko sai ka ce bismillah, kana ci gaba gare ka. Kada ka zan kana cin abinci kana ɗebowa gaban wancan, to wannan ba suna ta cin abinci ba. An ce sai yan abinci na wanda kala kala na, kila akwai irin minti da kaza kaza, wanda dai akwai wani kala wanda bai kusa gare ka, to don ka ɗauko wannan ka ci ba laifi na ba. Amma dai kada ka zan kana cin abinci. Sannan kuma an ce kada ka tsotse farautan ka kafin ka fara cin abinci. Wannan yana cikin kazanta, mutum na ciki da loma guda ko biyu ya tsotse farauta kuma ya kome su a cikin miya, kaga wannan kazanta ta. In kana cin abinci, to kada ka tsotse farautan ka sai ka ƙare. Sannan in ka ƙare, ka wanke har ka tsotse farautan ka sannan ka wanke. Wasu na ganin kama wai ƙauyanci na, ba ƙauyanci na ba, don abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to shi ayi wayewa. Duk saɓanin abin da Annabi ya to shi ya ƙauyanci. Saboda haka in ka ci abinci, sai ka wanke, sai ka tsotse farautan ka. Sannan in wankewa za ka yi ka wanke, in kuma abin da za ka shafewa na sai ka shafe farautan ka. Na shi na ce annabawa suna cin abinci. Sannan ni wa shurbi, annabawa suna shan abin sha, mutane suna sha, sannan su ma sauran annabawa suna sha wa mutane ka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana shan abin sha, to ka nisantar da kada ka yi sheda cikin makayi. Shi na wasu ɗauka cewa in an ka sha ruwa ba su arwalla, to ba haka na ba, wannan hukunci na daban na. Cewa da an kai ruwan da an ka sha an kai sheda, to ba a son a yi sheda cikin abin sha, amma ba arwalla suka hana ba. Ko ka yi sheda, ruwa lahiya lau suke, amma an ce cikin mutum yana da wasu cututtuka waɗanda cututtukan nan in suna cikin cikin mutum, to ba za su zama matsala gare shi ba. Amma da ka yi sheda, kana sheda suna fitowa cikin hancin, to in sun ka shiga cikin waɗannan ruwa, to da ka koma shan su za su zan cuta gare ka. Haka in wani zo sha ruwan nan za su zan cuta gare shi. Nisa an ka ce in ka zo sha, to sai ka ɗauki sheda, ka sha, ka sha, in ka ji za ka sheda ka ɗauke, ka yi sheda, sai ka sake mai zuwa ka koma sha. In ka ji za ka sheda ka ɗauke, sai ka sake. Kana farko ka ce bismillahi ka sha. In za ka sheda ka jaye makayi a kwanon ruwa ko kofi ga hannunka, ka yi sheda, sannan ka sake cewa bismillahi ka koma sha. Haka haka na wasu uku. Amma in ka sheda, to bai ɓanna ruwa, amma dai yana samun wasu cututtuka. Amma magana sheda, to abin da ya shafi game da lahiyar ruwa na, ba game da matsalar tsarkin suna ba. Ruwa ko an sheda gare su lahiya lau suke, bai hana a yi arwala da su. Shi ne aka ce a wa sharabi, annabawa suna sha. Sannan yana cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shan ruwa ko wani abu kada ya sha su yana irin shan na yana kwalkwal ɗin nan. Ya ce domin wannan yurisul kabida, yana gadar da ciwon anta. In kana shan ruwa suna saukan ma anta da ƙarfi, to an ce su ne mata rami yau da gobe da gobe za su mata rami, sai wannan rashin lafiya same ka. Saboda haka ruwa tuka su aka yi. Shi ne Shehu Usman cikin littafin sana Ihya Sunna da kuma Bayanin Bid'a ya ce yana cikin bid'a Abdul Ma'i Abda, kwankwada ruwa mutum na kul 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 yana kwankwada su. Ya ce to bid'a na ba a son haka nan. In kana shan ruwa tuka su aka yi, kuma kada ka saukar da su da ƙarfi ga cikin.